Da wanda muke kira ga shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Bola Ahmad Tinubu Asiwaju. To mai girma Asiwaju, mutane na cikin yunwa. Ba lokacin da gwamnati ya kamata ta taimaki mutane kamar wannan lokacin da ake ciki. Ba lokaci kamar wannan. Mai girma shugaban ƙasa, a buɗe baitulmalin gwamnati, a ɗebi dukiya, a sai abinci. Idan akwai abincin a aje, a fito da shi. Baitulmalin gwamnati a buɗe, a sayo abinci a raba wa talakawa. Mun san kuna da burin nan gaba ku yi hanyoyi. Idan yunwa ta kashe talaka kamin nan da za a hanyar, me amfanin ta a wajen shi? Mun san kuna da burin inganta wutar lantarki, abu ne mai kyau, amma yunwa ta kashe talaka kamin a gama gyara wutar lantarki, me amfanin ta? Kai, Bahaushe ce na amfanin baɗi ba rai, baɗi ma idan za ka mutu kamin ta zo gaba ɗayan ta ba ta da amfani. Mai girma shugaban ƙasa, a tausaya wa talakawa, a cire dukiya daga baitulmali, a sai tireloli na shinkafa, tirela tirela ta masara, tirela tirela ta gero, tirela tirela ta dawa, tirela tirela, tirela tirela ta taliya, tirela tirela ta semovita, tirela tirela ta siga, tirela tirela, tirela tirela, tirela tirela, ita yawo da su a cikin gari. Duk titin da muka bi muga kayan abinci ne ake yawo da su ana rabawa talakawa. Idan kuka yi wannan, Allah zai sa wa gwamnatin ku albarka. Allah zai tsare gwamnatin ku. Allah zai ɗaukaka ku, ku bar tarihi. Yadda yau ake tarihi su Sardauna, zai zama tarihin ku ya shigo daga nan zuwa shekara 100 a rinka ambatan tarihin ku. Yadda ake tarihin zamanin su Abiola, daga nan zuwa shekara 100 a ci gaba da yin tarihin ku, a rinka ambatan sunan ku, ana muku yabo, saboda kun yi mai an taimaka wa jama'a da abinci. Gwamnonin Najeriya, wannan grant grant ɗin, ku kwashe shi ku saya wa talakawa abinci ku raba musu. A ɗabi dukiyar jiha a sai abinci a raba local government, local government, ward ward. Amma wani lokaci rijiya sai ta bayar guga ta hana. Yau gwamnan da gwamnatin tarayya ta tura masa da kayan abinci ta ce ka raba wa talakawa, ya ɓoye ya hana talakawa, wai sai bayan shekara 4 zai yi kamfen da abincin nan gaba, ya yaudari talakawa da shi har abincin ya yi expiring. Yo wannan matsiyaci yaushe zai iya cire dukiyar talakawa ya siya musu abinci? Ya Allah, duk gwamnan da bai da tausayi irin wayannan, Allah ka kada su ranar zaɓe. Allah ka ba abokan adawa su sa'a su buga su da ƙasa, su yi ƙori ƙori da su, su kwala da ƙasa. Ku cire dukiyar al'umma, dukiyar zama ta al'umma ce. Yaushe za a bar mutane yunwa ta yi wuju-wuju da su, sai kabli da baɗi yake a masallatai? Da wani dalili? Najeriya ƙasa mai arziki, Najeriya ƙasa mai dukiya, amma yau an wayi gari azabar da ɗan Najeriya yake ciki, ƙasashen da ba su kai mu wadata ba, ba su da 10% na wadata ba, sun fi mu kwanciyar hankali. Kuma dukiyar akwai ta, ba babu ba. Kuɗaɗen da ake na tara wannan, me za a yi da su? A sai abinci a raba wa jama'a. Idan ba haka ba sai wani ɓarawo ya kwantar ɓauna. Irin su Emefiele har yanzu suna nan ba su ƙare ba. Ƙarya nake yi? Ƴan uwan Emefiele suna nan ɓarayi. Akwai su. Allah ka ta tona musu asiri. Ko a ina suke, ko a wani gari suke, ko a wace jiha suke, waɗanda suke sace kuɗin al'umma, su yi da ciki a bar al'umma cikin bala'i. Ya Allah ka tona musu asiri. Allah kar ka rufa musu asiri. Kuma duk abin da suke buri a rayuwa, Allah kai disappointing ɗin ambition nasu.
Amin.
Wannan shi ne babban bala'i da ƙasa take ciki. Duk inda Allah ya magana muhsinun, za ku ji wurare da yawa Yana haɗawa da maganar ciyarwa. Qur'ani ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a cikin hanyar Allah, inji Allah madaukin sarki. Infaki, a ciyar dukiya, a ciyar, inji Allah. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Rowa jefa kai ne zuwa ga halaka. Duk ƙasar da mawadata suka yi wa talakawa rowa, gwamnati ta yi wa talakawa rowa, masu akwai suka ƙi ma talakawa, aka bar talakawa cikin bala'i, aka bar talakawa cikin musiba, aka bar talakawa cikin yunwa. Idan tafiya ta tafiya aka hada su da bango, za a je lokacin da reshe zai juye da mujiya. Wanda ya saci kuɗin ma matsiyaci, sai dai jarabi gidan uban da zai ci kuɗin ma, ba ba ba. Wallahi za a yi samun duniya ɗan tsako. Ɗan tsako ya ce ba samun duniya ke da wuya ba, inda za a zauna a ci, za a rasa inda za a zauna a ci. Yi wa talakawa rowa jefa ƙasa cikin bala'i ne, jefa ƙasa cikin halaka ne. Allah ya ce wa ahsinu, ku yi ihsani, ku kyautata, in ji Allah. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani, yana son masu kyautatawa. Muhsinai masu kyautatawa da taimakon al'umma ne. Idan muka je muka buɗe ofis a Bega, wallahi ɗan adam ne gabar da yamma, kudu da arewa ake shigowa. Duk wanda zai zo, abin da zai fara ce maka: "Malam, 'yata zan aure da ita, na rasa yadda zai. Malam, na kasa biyan kuɗin makarantar 'ya'yana, ƙungiya ta taimaka mana." Har sun manta ma da ƙungiyar wa'azi ce, ba ƙungiyar raba kuɗi ba ce. Malam, babu da abin da za mu ci. Malam, ba kaza. Malam, rabon da a dafa abinci a gidana yau kwana kaza. Rabon da a samu abin da za a ci yau kwana kaza. Kuma wallahi da ka kalli mutumin ka san da gaske yake. Wani zai ce maka: "Wallahi yanzu ban isa in koma gida ba, idan je ban san me zan gaya musu ba. Na fito yanzu da bana nan suna sa rai da yara, ko zan dawo da dan wani abin da za a tabasa, ya zan koma gidan ba sai da zan koma gidan ba." Kasa mai arziki, kasa mai dukiya, dan me? Ina mawadata da kuka tara arziki? Ina yan kasuwa ba da kuka tara arziki? Allah ya rufa muku asiri, ya ba ku dukiya, maimakon ku tausaya talakawa, ku ce sai kayan abinci da kayan masarufi ku ƙara boyewa, wai sai ya ƙara tsada talaka zai mutu. Kun ƙara tatse shi saboda rashin imani. Kuma abin ba haushi a garuruwan musulmai, abin ba haushi a garuruwan musulmai, in an da wannan ba mamaki. Amma kai da Annabi ya ce al-muhtakiru mal'un, mai sayan kayan abinci da na masarufi ya ɓoye, Allah ya tsine masa albarka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce dalilin da yasa Allah ya tsine masa, idan ya ji kaya abinci yayi arha, talakawa al'ummar manzon Allah suna murna, shi ko bakin ciki yake, yana ba mu saya a sa'a ba. Allah ya sa kullum kake sa'a. Amma idan ya ji kaya sun yi tsada, abinci ya ƙara tashi, shinkafa ta ƙara cillawa, ya ce yawwa, ai muna hasashen daga nan zuwa watan 5 to abin sai ya ninka haka, in muka fitar ai riba sai ya hada da calculator. Da kai da calculator Allah ya babbaka ku a wutar jahannama. Bai ku Allah ya ba ku dukiya, talakawa na cikin yunwa, talakawa na cikin wahala, kun saya siga kun ɓoye, kun saya shinkafa kun ɓoye, kun saya masara kun ɓoye, kun saya taliya kun ɓoye, takin da za a yi zuba a gona a yi noma shi ma kun saya kun ɓoye, yadda noman zai gagara. Wake kun ɓoye, komai kun ɓoye, sai ya yi tsada daga kun sai yanku. Ku ce ba ku ce ba ƙasa cikin bala'i ba. Ku ce Najeriya ta zauna lafiya, ta ina za ta zauna lafiya? Ku ce Najeriya ba za shiga halin kakani kai ba. Ku ce fashi da makami ba za su yawa ba. Ku ce bandits ba za su yawa ba. Ku ce kidnappers ba za su yawa ba. Gambe ba za su yawa ba. Kai kadai bala'in ka da ɓannar ka ya fi kidnapper 50. Abinda kidnapper 50 suka samu a shekara 2, kai da ka zalunci al'umma abinda ka tara ya ninka wannan, ya ninka wannan a cikin shekara 2, kuma talakawan da ka tatsa. Ku cire ku yamma talakawa kuna so ƙasa ta zauna lafiya.
Ba ka shiga darajar ihsani. Ana rama je ka suratu Ali Imrana, Allah madaukakin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Su wane ne?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Sai Allah ya ce
والله يحب المحسنين.
Wallahi sallah ake yi a masallaci, wani dattijo yanke jiki ya faɗi, jikinsa na rawa. Aka je a je a nemo likita. Kan likita zo ne ce a samu hura ko kunu ya fara da shi. Ana kawo masa wata fura da ta sha nono mara tsami. Tsoho ana ba shi ludayi uku yana haɗewa sai ya tashi zaune. Ya ce samari, Allah ya muku albarka, a ƙaro. Ya ce rabon da ya ci abinci tun shekaran jiya, inda barbaru nake yi in samu wata ƴar gyaɗa ta ₦20 in ɗan cinye, kwana 2 ba samu mai zan ci ba. Jiki yanke jiki ya fari da an tsaya jiran likita da ya mutu. Ashe ba likita yake buƙata ba, likita ya hura yake buƙata. Allah ka gafarta mana. Ya Allah, arzikin mu in yana sama, Allah ka sauko mana da shi. Ya Allah, arzikin mu in yana cikin ruwa, Allah ka tsamo mana shi. Ya Allah, arzikin mu yana ƙarƙashin ƙasa, Allah ka tono mana shi. Ya Allah, arzikin mu in yana nesa, ka kawo mana shi kusa. Ya Allah, arzikin mu a kusa yake, ka kawo mana shi dab. Ya Allah, arzikin mu kaɗan ne, Allah ka ƙara masa yawa. Ya Allah, arzikin mu mai yawa ne, Allah ka ƙara masa albarka. Masu arzikin mu, Allah ka sassauta zukatansu. Allah ka sa imani a zukatansu. Dukiyar da Allah ya ba su, su iya daurewa su ƴan matalakawa saboda sassauta wa talakawa musiba. Ya Allah, gwamnonin mu, Allah ka sa imani a zuciyarsu yadda za su iya cire dukiyar da dama ta talakawa ce su saya wa talakawa abinci. Amma sai ka ce kana gwamna amma ba mugu ba marowaci, ka Allah wani ranka. Allah ya sa zaɓe na gaba ka faɗi. Allah ya sa ka ƙara rayuwarka a EFCC. Ya Allah, shugaban ƙasar mu, Allah ka sa tausayi a zuciyarsa da mukarrabansa da ministocinsa, su cire dukiyar talakawa su sai abinci su raba wa talakawa. A tarihin Najeriya ba mu taɓa jin talakan Najeriya na zanga-zanga saboda yunwa ba. Karo na farko, it is unprecedented. Yanzu gashi an fara gani. Idan ba a ɗau mataki ba, nan gaba ba a san inda abin zai fi kai ba. Idan abin ya lalace gaba ɗaya, kowa sai ta shafe shi. Kar ka ga cewa wai kaman kana da shi, ran da ta rikice ta yamuce, to za ka gane kuskuren ka kai ma a rana. Ku fidda abin da kuke da shi ku taimaka wa talakawa. Allah ka shaida mun gaya musu. Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ya ku bayin Allah, mun isar ko ba mu isar ba? Mun faɗa musu ko ba mu faɗa musu ba? Idan kun shaida mun gaya musu gaskiya, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma shahad. Ya Allah ka zama shaida. Ya Allah ka zama shaida mun gaya musu. Ya Allah ka zama shaida mun gaya musu. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da azzaluman cikin mu suka aikata. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da masu haɗamar cikin mu suka aikata. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da masu babakere a cikin mu suka aikata. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Mai Allah zai musu da siyaki da
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Mai Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.